أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah maɗaukin sarki ci gaba da gaya mana hukunce-hukunce na abin da ya shafi wato halin rayuwa ko kuma na abin da ya shafi hukunci na sata ko kuma fashi da makami da sauransu. Allah yake cewa illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba daga cikin waɗanda suke fashi da makami ko kuma waɗanda suke tsara hanya su ƙwace ma wani dukiyarsa, min qabl an taqdiru alaihim, kafin ku samu dama a kansu, ma'ana kafin ku samu ikon kama su, su sauri suka a rugo su ce su yanzu sun tuba. To fa'alan muku sani annan Allah gafuru mai gafara ne lahum a gare su ma a tauhu abin da suka zake ma, rahimun kuma Allah wato mai jin kai ne biyim da su bizalika da haka din. Wannan yana fa'idantar da cewa wato idan mutum ya aikata fashi da makami ko ya aikata wato kisan kai ko ya je ya ƙwace man dukiyansa ya kashe shi, ko dai ya yi wani babban dai laifi dai wanda ya shafi manyan laifuka irin waɗannan kamar sata da sauransu, to kamar kisa misali, ko kuma ya ƙwace dukiya ya kisa ya gudu, daga baya sai ya dawo. To idan an kama shi, an riga an kama shi, to ko ya ce ya tuba, wannan tuban da banza ne, tuba ba ta yi ba, musamman a ce a kai shi gurin alkali, to alkali zai yanke mashi hukunci. Amma daga bisani an yi nema, an yi nema, ba a gan shi ba, kamar bayan shekara 3, 4, an manta ma da abin, sai zo kawai kawo kanshi ya ce wallahi na gane abin da na aikata ba daidai ba ne, ni ne ne kaza, ni ne ne kaza, ni na kashe wane, ni na ƙwace wane kuɗi, ni ne kaza ne kaza. To shikenan, a wannan a shari'ance a duk wani tuban da ya ce yayi, to haƙƙin Ubangiji ya sauka kan shi, ma'ana babu wani kuma haddi wanda za a mashi na Allah barin da Ubangiji. Amma kuwa bayan haƙoƙin ɗan adam, kuɗin da ya sanya kwata ko kuma ya sata zai biya. Eh, zai biya duk wani haƙoƙi na ɗan adam zai biya. In kisan kai ne yayi, to za a yanka mashi diya ya biya, shikenan. Amma kamar an irin su azumi, abin da shafi azumi da sauransu, to wannan duka tuban da ya ce yayi, to shikenan, a ba zai yi ba, wallahu alamu. Amma fa iza qatala, idan mutum yayi kisa, wa kazal mala, ya ko ƙwace ma mutum dukiya, yi kutalu, shi ma za a kashe shi, wa ya kadau, shi ma za a yayyanka shi. Wala yuslabu, ba za a wato kwatar za a kashe shi, wa ya kadau za a yanke mashi hannu. Wala yuslamu, ba za a daddatsa shi ba, ma'ana ba za mai salau ba. Wa huwa asawi qaulin Shafi, wannan shine ɗaya daga cikin maganganun Shafi'i. La yafi tawbatuhu ba da kudrati, amma tuban shi bayan an samu dama akan shi, an kama shi yanzu, daga nan ya yi laifin, ana neman shi a kwacen koshi, Kafin ya tuba, to wannan tuban naci ko daga baya ne ba zai amfane shi ba. Wannan shine mafi ɗaya daga cikin zantukan Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yadda. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Na'am. Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda ku ba da gaskiya da Allah, ittaqullaha, ku tsoron Allah, ba na ku tsoron uqubar Allah subhanahu wataala ta yadda za ku mishi biyayya, wabtagu ilayhi wasila, ku nemi tsani izuwa gurin Allah subhanahu wataala. To idan ana maganan cewa idan ce a ji tsoron Allah, shi tsoron Allah shine wato bin umarnin Ubangiji, mutum ya aikata abin da Allah ya umarce shi da ya aikata, ya kuma hannu gabarin abin da Allah ya ka hana shi, kamar yadda zuwa cikin hadisi inda Allah yake, inda Annabi ke cewa wala yazal abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta ahabbu fa iza ahabtuhu kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi. Wannan wato abin da ya shafi a ainihin neman kusanci ga Allah subhanahu wataala kenan. Annabi yake cewa kaman Allah ne ma yake faɗi a cikin hadisul kursi, yake cewa matuƙar bawa zai rinka aikata ayyuka na farilla, to Allah zai so shi. Amma bawa ba zai gushe ba bayan aikin lafula yana yin ƙari da aiki na lafula. Bayan aikin farilla mutum yana ƙari da aikin lafula. To annabi ke cewa Allah ya ce to zan so shi, in na so shi kuntu sam'uhu, zan zamanto jinsa allazi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi, wa basaruhu, zan zama ganinsa allati allazi ayi busur biha, wanda yake gaida ita, wa rajuluhu, da kafansa allati yamshi biha, wanda yake tafiya ita, wa yaduhu, da hannunsa allati wato ita ne da hannunsa wanda yake kamu da ta, ya faɗi shi biya wanda ke riko ita. Ƙarshe ce wal in sa'alani, idan ya roƙe ni, ne kuma zan bashi, wal in ista'azani law izan lahu, idan kuma ya nemi tsari na zan tsare shi. To wannan wasila kenan, ma'ana neman kusanci ne ga Allah subhanahu wataala. A wannan kenan. Don haka shi Allah madauki sarki a kuma wani hadisi yake cewa matuƙar bawa na in ya nemi kusanci da ni, in ya nemi kusanci da ni da zira'i ɗaya, ni kuma zan kusance shi daga babu da. In bawa na ya zo min ya tafiya, ni kuma zan zo mishi da sauri. Ashe Ubangiji yana buƙatar gabawa ya zamanto mai neman kusanci a gare shi. Yace fattakawa huna, tsoron Allah nan gurin shine tarkul mukhalafatihi, shine barin sassaɓawa Ubangiji. Wabtiga'il wasila, kuma shi idan aka ce mutum ya nemi wasila, tsani da zai kai mutum zuwa gurin Allah subhanahu ta'ala, shine ya ce fi'il ma'amurat, mutum ya aikata ayyuka da Allah madaukakin sarki ya umarce shi da ya aikata. Shine ya ce wai su annal muradu bittaqwa, amma yana inganta cewa lalle abin da ake nufi da tsoron Allah imtisalil ma'amurati wa ma'amuratul wajibat, shine mutum ya aikata abin da Ubangiji ya umarce shi wanda suke wajibai, kaman sallah da azumi da zakka da sauransu. A watarkul manhiyat al-muharramat, da kuma barin abubuwan da Allah ya haramta ya kuma hana shi da ya aikata. Ya ce kuwa wabta ga'il wasila, shi kuma abin da ake kira da neman tsani zuwa ga Allah shine ma yuqarribu ilayhi Mutlaqa shine abin da ake wato mutum zai nemi kusanci zuwa ga Allah yanke kawai. Yace amma wa min jumlati, ya cikin jumla haka din shine muhabbatun anbiya illahi wa awliyaihi, shine mutum ya nemi soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah da kuma iso waliyan Allah subhanahu wataala, wa sadaqati sadaka, wa ziyarati ahbabillah, da ziyarar masoya Allah kamar manyan malamai da sauransu, wa kasatu du'a, da yawan addu'a, da sadar da zumunci, da yawan zikiri, da dai wani haka. Don haka wayannan abubuwan su ne za su iya kai mutum izuwa mutum ya kai ƙololuwa gurin soyayya ga Allah. Shine Allah ke cewa wabtagu ilai wasila, ku nemi tsani ma yaqarribukum ilaihi min da'ati, abin da zai kusanta da ku izuwa biyayya ga Allah na daga yi ma Allah biyayya din. Wajahidu fi sabili, ku yi jihadi, ku yi yaƙi a cikin tafarkin Allah. Shi yaƙi kamar yadda mu sani malamai sun kasa shi kashi biyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa yaƙi gida biyu. Yace akwai wato a jihadul asgar da kuma jihadul akbar. Ma'ana akwai jihadi ƙarami da kuma jihadi babba, ma'ana yaƙi ƙarami da yaƙi babba. To me ake nufi da yaƙi ƙarami? Shi yaƙi ƙarami kamar yadda malamai suka yi, kamar yadda Annabi ya faɗi, to mutane zan ɗauka kamar shi ne yaƙi babba. Ma'ana mutum ya je yana yaƙan, a je a yaƙi abokan gaba, a yaƙi mushrikai. To wannan shine ƙaramin yaƙi, in ji manzon Allah. Lokacin da Annabi ya dawo gari ya dawo yaƙin Uhudu, yake cewa mun dawo ƙaramin yaƙi, sura babban yaƙi. Sabai su ga irin wahalar da suka sha. Ce ya Rasulullah, yanzu akwai wani yaƙi ne wannan? Yace ƙwarai da gaske. A ya ce a jihadin nafsu, mutum ya yaƙi san zuciyarsa. To kun ga na farko shi wancan yaƙin mushrikai, mutum ya yaƙi mushrikai, to shi ne ƙaramin yaƙi. Me yasa ya zama to ƙaramin yaƙi? Saboda shi wannan lokaci lokaci ne. Idan ma aka yi sa'a a gama da su shi kenan kawai an gama da wannan. Amma shi wato mutum ya yaƙi son zuciyarsa da shaiɗanin da ke tare da shi, shi shaiɗan ko da yaushe yana tare da mutum ne, ko da yaushe duk inda mutum ya juya suna tare ne. To haka yaƙan wannan son zuciya din tana da wahala, ita ce babban yaƙi kenan. A wajahidu fi sabilihi, yi jihadi a cikin tafarkin Allah, li ila idinihi, domin ɗauka addininsa, la'allakum tuflihun, ko za ku samu babban rabo. Na'am.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليبتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Na'am. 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 Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu. Allah yake cewa innal ladzina kafaru, lalle wa'anda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'a, da a ce zai tabbatu ga kafiri a ce abin da ke doron ƙasa nashi ne, da dukiyoyi da dabbobi da duk wasu abin amfanuwa, abin da dai ake amfani da shi idan an bayar za a iya fansan mutum da shi gabaki ɗaya, wa misalahu, sannan kuma a ninka mutum misalinsa. Ma'ana duk dukiyar da ke doron ƙasa, abin da shafi kuɗi da dabbobi da kayan masarufi da duk wasu abubuwa da wanda ake amfani da su a doron ƙasa, a ce a ninka su gida biyu mahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati.
Muna tafsiri.
A ce zai bayar da shi ranar alkiyama domin ya fanshi kanshi daga azabar ranar alkiyama. Mutum zai so ranar alkiyama, kafiri kenan, zai so ya fanshi kanshi ranar alkiyama A wata aya ke cewa wato zai yi ƙoƙarin ya bayar da iyalansa wa ummihi wa abi, zai bayar da uwansa ya bayar da ubansa akan ya fanci kansa kawai, amma duk wannan ba zai amfani shi ba. Wa man fil ardi jami'an summa yunji, zai so a ce ma kai, a ce ma mutanen duniya ma duka nashi ne, ya ce gashi nan kawai ya bar su kawai, shi dai shi kadai kawai a ban shi fanci kanshi kai shiga wuta. Ubangiji ya ce ba zai karɓa ba. To wannan kafiri kenan. Law ana lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu, da misalin sa tare da shi din kuma ila yau, liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati, a ce zai bayar da shi domin ya fansi kanshi da shi daga azabar ranar alkiyama. Allah ce ma tuqbila minhum, Ubangiji ba zai karɓa musu ba, ba za a karɓa musu ba, ba za a karɓa musu ba. Wa walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Na'am.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها.
Na'am.
ولهم عذاب مقيم.
Na'am. Yuriduna an yakhruju minan nari, suna so su fito daga wuta, wa ma hum bi kharijina minha, alalin su kuma ba masu fita ba ne daga gare ta. Walahum azabun muqim, suna da azaba dawwamammiya. Na'am.
والسارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Na'am.
والله عزيز حكيم.
Na wasariqu wasariqatu, barawo da barauniya, a faqadu aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Kun ga nan Allah ya fara da maganan wane? Barawo namiji kenan, sai kuma kawo barauniya. Kun ga da ke damun shi sata, wato namiji da yake da ƙarfin zuciyar da zai ce zai je ya sata, a daga shi kuma sai mace. Amma da aka je ɓarayin zina, sai Allah ya fara da mace, wazani to wazani, a fara da mazinaciya na mace da kuma mazinaci namiji, domin shi ɓarayin zina to wannan matan su suke jan maza su yi din. Amma kuma ɓarayin sata, to wannan da ke namiji da yake da ƙarfin zuciyar da zai ce idan gida ne ma zai haura ya haura ya je ya yi abu da zai yi, ko kuma shi ke da ƙarfin da tara hanya ya kwaci abin da zai kwata. Mata suna da sanyin zuciya. To Allah sai ya fara da namiji, wasariqu barawo namiji, wasariqatu da barauniya na mace. Allah ce faqada'u aydiyahuma, a yanke hannunsu, ai yaminu kulli minhuma, a yanke daman kowanne a cikinsu, miyar ku'i daga wuyan hannu, daga wuyan hannu ku'u. Suna ta bayyana annal ladhi yaqadahu fihi, wato wanda za a yanke hannun shi rubu'ud dinar, in mutum ya sace rubu'un dinari, ma'ana idan in ya saci ɗayan hudun dinari, idan aka bar dinari gida huɗu, in ya saci kashi guda, to za a yanke hannunsa. A yanzu kiman kuɗin ya kai naira 100,000 da kusan 50 da wani abu. A shine in ya sata za a yanke hannunsa, fasai da kuma sama da haka. Wa annahu cewa shi iza ada, idan bayan an yanke hannun ya ƙara dawowa ya ƙara yin sata ɗin, to kuɗi at rijlahu yusra, sai kuma a yanke kafan shi na hagu. Min al mufassir qadami, daga idan sawu. Summa in sannan ko ya ƙara dawowa har ila yau, to sannan sai a yanke hannun hagu. Idan ya ƙara gungurowa ya ƙara yi, to summa rajulun yamna, sannan sai kuma a yanke hannun shi na ainihin wato a dama, a kafan dama. Kun ga an yanke hannun dama, an yanke na hagu, an yanke kafan dama, an yanke na hagu gaba ki ɗaya. Wa ba'd zalika, a haka nan har ila yau, idan ya ƙara gungurowa dai yayi sata haka, wanda ce yi uzar kawai a kashe shi, a soke shi kawai. To a nan malamai Masana kuma ce kaman a fiqihu sun yi maganan yaya za ka gane wane ya maka sata. Mafi yawanci mutane suna ɗaukar sata wato saboda duk abin da a ce hukunci ne za a zubar da jini. Kamar yadda Anas yake cewa wato idan hududa bi shubuhat, kutun ku da haddi da shubuha. To duk abin da ce haddi ne wannan, ko za a ce za a yi kisa, ko za a ce za a yanke hannu, an gane ko za a ce za a yi jifa misali, ko za a yi bulala misali. To shari'a tana ƙarfafa wannan abin, tana sa babban mataki a kai. Saboda mene? Saboda a baiwa wanda ya yi laifin wato wata ƙofa wanda ba za a samu daman mushi wannan aikin ba. Misali, sai a ce ɓarawo, ko? Malamai su ce to, a ce ka kama ɓarawo a ɗakinka, ko? Ko da a ce ya gama tattara kayan, ya ɗauka kenan, amma bai riga ya fito ba, ba sunan shi ɓarawo ba, in ji malamai. Ga shi a ɗakin, ka ce, ah, wani lafiya? Ce, a wallahi na ga kayan ne ya ka bar shi a fili, shine na zo nake tattara maka, zan gyara maka, shine aje maka a gefe guda. Ce to yake da ato, to fita kawai. Shikenan. An gane ko? To wannan kenan. A sannan kuma ila yau a ce sai ya fito, sai ya fito sannan fa za a kama shi a matsayin barawo. Kuma duk da haka ma sai ka samu shaidu. Sai ka samu shaidu. In baka samu shaidu ba to shikenan, garin kan barawo sai shi barawo sai ya kama ka. Sai ce ka mishi kage. Eh, kawai ta kan kawai ya ga kayanka a cikin gida, ya ce bai kamata ka bar shi a nan ba, domin kawai ya zo ne gidan domin ɗan gyara maka zaman shi, kawai ka zo ka ce mashi ɓarawo. Ita kuma shari'a ta ce to waye shaidanka a matsayinka na wanda ka ce mashi ɓarawo? Kaga in ba ka da shaida ko? In ba ka da shaida shikenan za a maka bulalan kamishi sharri, kamishi kazafi. Za ka mashi bulala, za a maka bulala 40 a matsayin kamishi kazafi. To da haka wallahi a irin waɗannan abubuwan yana da kyau a kiyaye. Kuma ila yau malamai suka yi maganar cewa ko da a ce an kama shi ɗin, to idan ana buƙatar sasanci a lokacin, to a yi ƙoƙari a sasanta tun a lokacin nan kafin a je gurin alƙali. Amma da zaran an je gurin alƙali, da zaran an je gurin alƙali shikenan, ko da daga baya an ji an ce to ai yanzu kuma yanke hannu za a yi, to masu kaya suka ce a ta dai za a yanke hannu ne, a'a mun yafe, ba maganan wannan ai kuwa ai riga an je kuma gurin alƙali kuma yanzu hukunci kawai za a je a karɓa. Amma duk wani sasanci sauransu a yi shi a gida kafin a je gurin alƙali. Wannan kenan. Allah ce to wannan wasariqu wasariqatu, barawo da barauniya a yanke hannunsu. Allah ke cewa jaza'an, wannan sakamako ne bima kasaba, da abin da suka aikata, nakala ga wata uquba a gare su, min Allah, daga Allah. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, galibin ala amrihi, Allah marin jayi da al'amarinsa, hakimin gwani ne fi kalki a cikin halittarsa. Na'am.
ومن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Na'am, faman taba, wanda ya tuba, min ba'd zulmihi, bayan zaluncinsa, ma'ana bayan wannan satan da yake raja'a an sarakati, ya dawo gabarin satan nan, wa aslaha, ya gyara aikinsa, a fa inna Allah, lalle Allah ya tuba alaihi, Allah yana karɓan tubansa. Inna Allah, lalle Allah gafurun, Allah mai gafara da rahim, mai jin kai ne a gare shi. Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Na'am, can ba da ya ce wanda ya tuba ɗin nan. Ba fa wai mutum kawai a'a ya gama satan shi a duniya. Ya gama satan shi yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan. Ya zo ya ce kuma yanzu na tuba. To fa duk wani haƙƙi na ɗan adam wanda san ya sata yayi ƙoƙarin ya dawo da shi. Domin ana cewa tuba abubuwa guda uku ne. Annadamu alama fata. Yayi ladama ga abin da ya kubuce masa. Eh, ɗaya kenan. Na biyu, wanniyatu Allah ya uda ila zambi. Yayi niyyar cewa ba zai ƙara dawowa akan zunubin nan ba. Cikin abu da sauran daga zunubinsa. To, na ukun shine mene? Wato a haƙƙin ɗan adam abin da ka wato a na biyu haƙƙin adam kala biyu ne. Na farko ko kuwa ce kala uku ne, ko dukiya, ko mutuncinsa, ko jini. A in dukiya ne ka ɗauka masa, to wajibi ne ka biya shi wannan dukiyar da ka sata, ka ba shi abinsa. Idan kuma ƙazafi ne kai masa, ya je ya aikata wani mummunan aiki, ko kuma kai ko kuma wani ya aikata wani mummunan aiki, aka haɗa baki da kai, a ce ai mawa na sharri, a mai sharri a kashi gidan yari, ya can a dafe, yanzu kuma ka tuba. To wajibi ne ka zo gurin alƙali, ka faɗa mai gaske, ka ce wannan abin ƙarya na mai ƙage ne. Haka shi kenan, ka dawo mashi da mutuncinsa, alƙali zai wanke shi a bainan jama'a, shi kenan. Sai kuma jini, shine an zuban ma da ɗan uwan jini, an kashe mashi wani, to dole shi ma sai ya nemi haƙƙin ɗan uwansa, a biya shi diyyar ɗan uwansa. Wannan kenan. Allah yake cewa to alam tara, alam ta'lam ko? Shin ai ka sani wannan alam ta'lam nan al-istifhami ne, ma'ana fadakarwa ne, ma'ana ai ka sani ya rasulullah, Kai ka sani anna Allah lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai duka nashi ne.
Sallallahu alaihi.
Yu'azibu man yasha'u, Allah yana azabtar da wanda ya so ya mai azaba, wa ya gafi liman yasha'u, kuma yana gafata mu wanda ya so ya mai gafara. Wallahu lalle Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Daga gare shi akwai yin azaba ga wanda ya cancanta a mai azaba, kuma akwai yin gafara ga wanda ya cancanta a yi mashi gafara. Na'am.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لن يأتوك يحرفون الكلمة من بعد موارئه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلم تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Na'am. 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 Ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, la yahzunka allazina yusari'una fil kufri, kada waɗanda suke kai kawo a cikin kafirci, abin da suke aikatawa na kafircin nan, ya rasulullah, kada ya bakanta maka rai, kada ya bakanta maka rai. Ai waɗanda suke afkawa a cikin kafirci cikin sauri, idza harunahu idza wajadu fursatan, suke bayyana kafirci sun samu dama, min allazina qalu, na daga wanda suke cewa Amanna, mun yi imani, bi afwahim, da bakunansu, ma'ana da harsunansu. Bi ya ƙulu, suna cewa a kuma walam tu'min qulubihum, zukatansu ba ta yi imani ba. Su ne munafukai kenan, suna cewa sun yi imani kuma alhalin zuciyarsu ba ta imani ba. Wa miyal lazina, kuma waɗannan allazina hadu, wa miyal lazina hadu, da kuma waɗannan waɗanda suka zamanto Yahudawa, wasu mutane ne sama'ula lil kazibi, masu jin ƙarya, allazi iftaratuhu ahbarahum, waɗanda malamansu suka ƙirƙira musu suna sauraron ƙaryan nan. Sama'una minka, sannan kuma suna ji da gare ka, liqaumin aka yi ga wasu mutane daban, miyar yahudu, daga cikin Yahudawa. Lam ya atuka, waɗannan mutane ba sa zuwa muka. Waɗannan mutane hum ahli Kaibara, su ne mutanen Kaibara. Zana fihim musanani, wasu mazaje guda biyu sun yi zina masu aure. A fakarihu rajamahuma, sai suka ƙi a jefe su. Abu isu Quraiza li yas'alu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Banu Quraiza suka aika domin a tambayi manzon Allah dangane da hukuncin su sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke faruwa, sabon saukanta, an ce yayin da Annabi sallama ya kai hijira daga garin Makka zuwa Madina, waqa bainahu wa bain Quraiza sulhu, sai yayi sulhu tsakanin shi da tsakanin Banu Quraiza. Kun san a garin Madina akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa da dai sauransu ne. Dukkaninsu wato ƙabilu ne na Yahudawa. To shikenan su annabi yayi sulhu tsakanin shi da tsakanin Banu Quraiza. Fasaru duna alaihi, sai zamanto suna kai kawo zuwa gurin manzon Allah. Wa baina Yahudi Kaibara, kuma tsakaninsa tsakanin Yahudawan Kaibara akwai yaƙi. Shikenan fattafaqa annahu zana minhum muhsanani sharifun bi sharifatin, sai kuma wasu mutane guda biyu da ɗan babban mutum da kuma ƴan manyan mutane sai suka haɗu suka yi zina. Da suka yi zina, to sai fa'afatahum ahbar bi annahum yajlidani bi ata saudin, sai manya manya, sai malamai da cikin abun suka yi musu fatawan cewa wai ai za a yi musu bulala 100 ne kawai a sake su, kuma sannan za a bakantar da fuskar su, shikenan kawai a sake su. Ma'ana za a hau da su kan jaki a yawata da su a cikin gari, shikenan kawai. Sun ma'innahum bu isu Ƙwareza, sannan sai su Ƙwareza su ce su ba su yadda ba, a sai dai da nasu aka yi zinan ba su yadda ba. A ce to tun da ma haka ne a aika gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka aika gurin manzan Allah domin a tambaye shi menene a cikin littafinsa. Su suka kansa a nasu ba bulala ba ne, duk wanda ya aure kawai jifa ne, za a jefe shi ne a cikin a taura kiran. To kuma a cikin alƙur'ani shi kenan ba su yi fa imani da manzan Allah ba, amma saboda mene? Wai saboda san zuciya, wai to bari a je a tambayi a Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wai idan an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai idan ya bayar da fatawan a cikin alƙur'ani in dai ba jifa ba ne, to shikenan nashi din za a ɗauka, tunda sunansa yayi tsauri, to shikenan bari mu koma wani hukuncin wani addinin. To shikenan, to qalu lahum, suka ce da shi inna lakum misla zalika. Annabi sallama sai yake ga wasu cewa to ai mu ai misalin irin na kuɗin haka ne yake a cikin alqur'anin mu. Haka ne yake a cikin alqur'anin namu. Da haka a zo da attauran a karanta shi. A ce sai suka kira wani ana kiran shi Ibn Suriya.
Babban malamin su ne. A ce a kira shi ya zo ya karanta Attaura, tunda annabi baya karatu. A kira Ibn Suriya, da ya zo ya fara karantawa, gurin da aka sa wa shaykhu wa shaykhata wa shaykhu wa shaykhatu iza zanaya fajlidu kullu a farjimu kullu wahidin minhuma. So mai aure namiji da mai aure mace in sun yi zina a jefa kowanne a cikinsu. To da ya zo gurin sai ya sa yatsansa a gurin, sai ya rufe gurin, sai ya kanta gaba. To a gurin akwai Abdullahi bin Salam a gurin, shi ma babban malami ne na Yahudawa, shi kuma ya musulunta. Sai ya ce kai, amma kai munafiki ne, cire hannunka a gurin nan, cire hannun. Yana cirewa kawai sai ga jifa ɗin a cikin Attaura, a cikin Attaura sai ga jifa. Ana ganin wannan jifa ɗin kawai kenan sai ya ce to tunda ya riga an kawo ƙara guri na, ai sai fa an jefe su. A same su aka jefe su. To shine aka ce lam ya tuka, ba za zo baka ba. Yuharifu da kalima, suna canza magana allazi fita ta wanda yake cikin Attaura, ka ayatar jami, kamar irin ayan jifan nan, min ba'd mawadihi, bayan an sanya shi a inda yake, inda Allah ya aje shi, amma sai su canza shi. Ya ƙuluna, har suna cewa, suna gama wanda suka aika gurin manzon Allah, wai in utitum haza, idan an ba ku hukunci wanda ba jiba ba, alhukumul muharrafun, ma'ana irin hukuncin wanda mu muka canza a cikin Attaura kenan, aftakun bihi Muhammadin, in manzo Allah ya muku fatawa da shi, to fa ku zo zai karɓa, in dai ba jifa ba ne ya ce, to yake na karɓa. Wa in lam tutahu, idan ko ba irin shi aka baku ba, idan an ce a'a a jifa za a yi, to fa hazaru, sai ku kiyaye Allah ta kabilu, ku ce ku ba haka ba ne, kada ku yadda ku karɓa. Wa majallahu, Allah ce duk wanda yake nufin, a duk wanda Allah yake nufin sa da fitinata fitinansa ilalahu, wato batar da shi, falam tamliku lahu min Allah shay'an, ba za ka mallaka mishi kawai ba daga gurin Allah. Duk wanda Allah yanka mai kazan wahala sai ya fige ta. Wanda Allah ya yi nufin batar da shi, to fa kai ba ka da yadda zaka da shi, dole sai dai kallo kawai. Dole sai dai kallo. Falan tamliku lahu min Allah shay'an fi daf'iya, a cikin tukulita. Ulaika, waɗannan mutane, allazina lam yuridillahu an yudahhirahum, an yudahhira qulubahum. Waɗannan mutane su ne waɗanda Allah baya nufin ya tsarkake zukatansu miyal kufri da kafirci. Walau aradahu, da Allah ya so tsarkake su din, ai lakana, ai da Ubangiji ya tsarkake din. Lawan fi duniya kiziyo, suna da kaskanci a cikin duniya, zullun, suna da kaskanci, bil fadiyati, za su kunyata, wal jizyati, za a buga musu jizya, walahum fil akhirati, ko su alahira suna da azabun, suna da azaba azimun mai girma. Na'am.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يردوك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Na'am. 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 Sama'una lil kadhibi, masu jin ƙarya ne, su je suna zama a manyan malaman suna shirga musu ƙarya. Akalu na lisuhuti, kuma masu cin rashawa ne, a ba su cin hanci su ci haram. Fa in ja'uka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan Yahudawa sun zo gurinka, lita ko bainahum, domin kai hukunci a tsakaninsu, fa kun bainahum, to kai hukunci a tsakaninsu, a ari ko kuma kaso ka kawo da kai, ka rabu da su, anhu, a gare su. Hada takayyir mansukun bi qawlihi, wannan zabin an soke shi, mana an shafe shi da faɗin Allah da ke cewa wa niyukum bainahum, kai hukunci a tsakaninsu.
Fa yajibul hakimu hukumu bainahum, to yana wajaba a hukunci tsakanin su idza tarafa'u ilaina, in sun kawo ƙara zuwa gare mu. Wa huwa asau qaulin Shafi, wannan shine fi ingancin maganan Imam Shafi. Falau tarafi ilaina, da a ce za su kawo ƙara zuwa gare mu ma a musulmi, tare da musulmi, misali ba Yahude da musulmi ne suna faɗa, sai su kawo ƙara gurin musulmi, to shikenan ya wajaba ijma'i malamai a masu hukunci, kamar yadda abin ya faru tsakanin wani munafiki da ba Yahude. Shi munafiki yana ganin kamar shi musulmi ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zai ya zalunci ba Yahude. Bayan ya gama zaluntan shi, shikenan sai su kama rigima, suna ta rigima, suna ta rigima, suna ta rigima. Sai ba Yahudan nan ya ce, sai shi munafikin nan ya ce a je gurin Ka'ab bin Ashraf ya mana hukunci. Shi ba Ka'ab dan Ashraf munafiki ne ba. Sai wannan bai wuce ce shi bai da ba, a je gurin manzon Allah ya hukunci. Munafiki ne yake yadda kaga ai kamata a ce musulmi ne zai da a ce musulmi dan uwan shi mai hukunci, yake yadda. Munafiki kuwa bai wuce ko je ya kai kara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake nan a kira ba Yahude, a kira munafikin nan, a zo aka yi hukunci. Annabi ya ba Yahudan nan gaskiya, ya ce kai ne da gaskiya. Sai wannan munafiki fa ran shi bai mai daɗi ba a hukuncin da annabi ya yi. Da ya tashi sai je gurin, sai kai ƙara gurin Sayyidina Umar. Gurin Sayyidina Umar. Shikenan Sayyidina Umar ya kira ba Yahude, ita biye shi me ya faru? Ce kaji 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 kaji, ce haka ne. Ya ce wace ai mun je ma gurin manzon Allah ya ma ba mu, ya bani a gaskiya kan magana. Ya ce haka ne. Ce to shikenan an je in dawo. Yana shiga kuwa Sayyidina Umar ya ɗauko takobin shi sabuwa, kawai yana fitowa kawai ya ka cire kan wannan munafikin kawai. Ya ce ai yake da an gama kwance, kai je ka. Shikenan sai labari ya ka tafi ya je iya do ai sai na Umar ya kai ya kisan kai har gaban manzo Allah, ai sai na Umar ya kashe musulmi. Annabi ya ce a'a, kafiri ne, kafiri ne. Annabi ya ce kafiri ne. Ya ce a'a, musulmi ne fa, wani ne fa? Ya ce a'a, sai na Umar ai ba zai kashe musulmi ba. Kenan daga nan ake kira sai na Umar, me ya faru? Sai na Umar ya zo ya a ga musu komai ya faru. Ya ce na ga muku kafiri ya kashe, ta yaya ni zan yi hukunci kuma wani ya zo ce kuma bai yarda da hukuncin ba? Ai kafiri ne.
Allahu akbar.
Eh, kafiri ya kashe. Don haka a waɗannan mutane a yana wajaba fa yajibul hukumu bainahum idza talafu ilaina wa in tu'rid anhu, idan ka kawo da kai a gare su ya Rasulullahi, falan yadurruka shay'a, ba abin da zai cuce ka. Eh, in hakamta, in kai hukunci bainahum tsakaninsu, in hakamta bainahum, in za ka yi hukunci tsakaninsu, to fa kun bainahum bil adl bil qist, kai hukunci tsakaninsu da adalci. Inna la ilaha Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci fil hukumi, a cikin hukunci. Na'am.
وكيف يحاكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Na'am. Wa kaifa yuhakimunaka, me yasa waɗannan Yahudawa za su kawo maka hukunci ya Rasulullah? Me yasa haka? Wa inda hum tawratu, kuma alana a gurin su akwai a taura, akwai fa taura ciki a hannunsu, kuma taura akwai hukuncin komai. Fiya hukumar lahi, a cikin ta akwai hukuncin Allah, akwai jifan nan biyar jami'a, akwai jifa. Eh, a cikin ta akwai jifa. Ai lima ya kasuduna bizalika ma'aikatar haƙƙi, me yasa suke neman, suke nufa, suke neman gaskiya? Eh, bal a'a, ma huwa ahwanu alaihim, kuma alhalin a gurinsu akwai mafi sauƙi a gurinsu. Sannan kawai da an gaya musu sun mai tawallauna, sannan sai su kau da kai.
Ya urduna su kawo da kai anil hukumi, an hukumi ka gabar hukuncinka, bi rajami, da jifan nan, almuwafiqu li kitabi, wanda ya dace da littafin su, min ba'd zalika, baka bayan wannan hukuncin da aka yi. Ma ulaika mu'minin, waɗannan mutane ba mu'minai ba ne, eh, ba mu'minai ba ne. Na'am.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور.
Na'am.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء ولا تخشوا الناس وخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Na'am. Na'am. Inna anzalna at-taurata fiha hudan. Allah ce mu ne mu saukar da at-taura, fiha, a cikinta, hudan, akwai shari'a. Min ad-dalalati, daga bata, wa nurun, sannan kuma akwai haske, ma'ana akwai hukunce hukunce a cikinta. Bayanin hukunce hukunce ya kuma biha na nabiyuna, wanda annabawa na banu Isra'ila suke hukunci da ita. Kamar yadda jiya muke bayani tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, kun ga akwai shekara kusan 1600 da wani abu. Amma kun ga tsakaninsu, kun ga ai shi Annabi Musa da aka sauka mishi da attaura, ai bayan tafiyan shi duk annabawa da su zo suna amfani ne da attauran shi kawai, ba sa babu wani littafi wanda suke amfani da shi, kamar irin su Annabi Dauda. Annabi Dauda ai bayan tafiyan Annabi Musa ne da shekaru da daman gaske ya zo, irin su Annabi Suleiman, irin su Annabi Ayuba, irin su Annabi Zakariya, manya-manyan dai annabawa, banda fa wanda aka yi su ma wanda Allah bai ambace su ba cikin Alkur'ani. Eh, to ire-iren su duk wanda ya zo da attaura yake aiki, baya aiki da wani tafi in ba attaura ba. To shine annabawa suna hukunci da ita wannan attauran ne. Allazina aslamu, wanda suka miƙa wuya, in qadu, su miƙa wuya lillahi, ga Allah. Lillazina hadu, yana ga waɗanda kuma zamanto Yahudawa, war rabbaniyuna, da malaman Yahudawan, wal ahbar, da kuma masu ilimin cikin su, bima stuhfizu, wato ga abin da suka kiyaye, istauda'u, suka kiyaye shi, ai istafazul humallahu iyahu, Allah ya kiyaye musu shi a gare su, min kitabi, daga cikin littafin Allah, wa kanu, su kasance, alaihi, a cikin wannan atwa din, shuhada, masu shaida ne, annabi haƙon cewa shi gaskiya ne. Da haka fala takashawun nasa, ya ku Yahudawa, kada ku ji tsoron mutane, ko kuma ya ku musulmai, ya ku al'umman manzan Allah sallallahu alaihi, kada ku ji tsoron Yahudawa fi izhari ma inda kuma, a cikin bayyana abin da ke gurin ku daga siffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, war rajami, da kuma jifa, ma'ana ayan jifa, wa gairi ma da waninsu. Wa kashawni, Allah ce ni ne za ku tsoro, fi kitmanihi, a cikin ɓoye shi. Wala tashtaru bi ayati zamanan qalila, kada ku sayar da ayoyina akan ƴan kuɗi kankani, ku ce za a ba ku ƴan kuɗi kalilan, ku ce za ku canza hukuncin Allah. Kada a yi haka, wannan haramun ne a ba mutum ƴan kuɗi kankani ya zo ya hukunci, kamar yadda a wannan zamanin ake yi. In ka je kotuna da yawan gaske, abin da ake fama da shi kenan, mai kuɗi da shi ake magana. Eh, mutum ma bai da kuɗi ma ya je kotu, to ma kawai ya ma je kawai ya kai kanshi ne. Eh, da aka kada ku sayar da ayoyin Allah ‘yan kuɗi ƙanƙani mai duniya daga duniya, ta aku nuna wanda za ku karɓe shi ala kitmani, a bisa ɓoye siffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku sani alƙalai, wa man lam yahkum ma anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, wa'annan su ne kafirai. Abin da Allah ya saukar, in mutum bai hukunci shi ba, to wannan kafirai ne. Na'am.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Wa katabna, Allah ya ce mun fallanta, mun rubuta alaihim akan a gare su fiha a cikin Attaura din. Mun rubuta ta a cikin Attaura ga Yahudawa ga hukuncin da ke cikin Attaura. Annan nafsa, rai, tuqtalu, za a kashe ta, bin nafsi, in ta kashe rai. Rai in ta kashe ita ma za a kashe ta. Wal aina, ido, tafi ƙau, za a ƙwaƙule ta, bil aini, ita ma idan wani ya cire ma wani idon, in ka cire ma wani ido kai ma naka za a je za a ƙwaƙule, shi kenan kawai. Eh, hukuncin Allah shine wanda ce ma wani ido kawai shi kenan, shi ma a je a cire mashi ido, shi kenan. Eh, an yi ramuko. Kuma a ila yau wannan hukuncin na cire ido to shine Allah ya tabbatar da shi a cikin littafin Alƙur'ani, ba wai kawai a cikin Attaura ba ne, a'a, a cikin Alƙur'anin ma shine in ka cire ma wani ido kai ma za a cire maka ido. Idan idon hagu ne ka cire, to kai ma na hagun za a cire maka. Kamar yadda malamai suka bayani suka ce to mutum ne yake da ido ƙwaya ɗaya, sai kuma je ya cire ma wani ido shi kuma, to shin wannan ƙwaya ɗayan nashi ne za a cire ya rasa ko ƙwaya za a yi? To aka ce a'a, tunda shi daman yana da idon ƙwaya ɗaya ne dama, to a'a, za a yi kuɗin idon ne ya biya, za a yi kuɗin idon ne ya biya. Eh, kuɗin idon za a yi ya biya, ba za a je a cire mashi ƙwaya ɗayan ba ne, tunda shi ai shi wannan yana da ɗayan da ya samu yana gani da shi, to shi kuma wancan an ce mashi ai shi kenan kuma eh ya maka ci gaba ki da. To shi da ce to a'a, sai da ido ƙwaya ɗaya ne a ce to shi kenan, shi kuma kawai za a yi idan za a yi kuɗin idan ne ya biya. Wal anfa, haka nan ma hanci, a yaje da'u, ana gutsar hanci bil anfi, in wani ya gutsar ma wani hanci, in wani ya gutsar ma wani hanci shi ma za a kama bakin inda ya gutsar min shi ma za a je a gutsar mai ya ji inda daɗi. Wal uzuna, kunne, taqda'u, ita ma ana yanke ta bil uzni in ya cire ma wani kunne. Wasinna wasinni, haƙori, ita ma taqla'u, ana tumbuke ta bisinni da haƙori. Wal juruha qisasun, laifuka kaman abu da shafi raunuka, to so na za a yi kisasi ne. Ai wato kisafiya za a yi kisasi a cikin ta iza amkana, in yayi kare da kaman hannu, Warji da kafa, wa zakari da al'aura, wa nawi zalika da makamancin haka. Wa ma la yumkinu fihi hukumati wa hadha hukumu, da kuma abin da ba zai yiwu a ce a hukuncin shi ba, to wa hadha hukumu, wannan hukuncin wa in kataba alaihim fa huwa muqarrarun fi shari'atina. To a nan gurin dai abin da ake magana a nan gurin shine akwai kwace-kwacen jini wanda malaman fiqh suka kawo. Ana hukuncin jini kaman ido, in an ce ma wani ido a ce mashi ido, shi wannan daman ba mai matsala ba ne. Ido daman an sha ganin ma wanda ma an cire mashi ido biyu ma yana rayuwan shi, sai da cire kawai da ya zama tuma kawo. Kunne shi ma wannan ba taɓa cewa ga wanda an ce mai kunne ya mutu ba. Haka nan ma hanci, an kusa mutum hanci ma haka, haka nan ma haƙori da sauransu. To abin da ya shafi kuma wani abin amfanuwa ga mutum, misali abin da ya shafi kaman karya ƙashin baya, Wani ya karya ma wani ƙashin baya, to shi ma ba za a ce za a karya ƙashin bayansa ba. Me yasa? Saboda mafi yawanci idan aka karya ma mutum ƙashin baya zai iya mutuwa, zai iya mutuwa. To amma shi ya karya ma wani ƙashin baya, aka yi sa'a magani ya warke, to daman jira za a yi kawai ya warke kawai. In ya karya ma wani ƙashin baya, to za a je shi ne ya warke. In ya warke to kenan sai a kai shi gurin alƙali, sai a yi kuɗin maganin da a yi da kuma kuɗin jinyan da ya yi, miliyan nawa ya ci, sai wannan ya biya. Idan kuma ya mutu ne, shi kenan kawai an dama an riga an san kawai shi ya kashe shi kawai, shi ma wancan za a kashe shi ne. Eh, ko kuma in wani ya yanke wani hannu, shi ma wannan za a yi kisasi ne, ba za a yanke mashi hannu ba, da kuma al'auransa shi ma in ya yanke masa al'aura da sauransu. Amma ta sadaka bihi, wanda kuma ya kai sadaka da shi, ma'ana ya ce ya yafe, ko kuma bi an amkana min nafsi, ko kuma ya yi laifin ya dawo da kansa ya ce shi yanzu ya tuba, to fa wa kafaratu law, wannan kafa na gare shi, lima atahu, ga abin da zo mashi. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, ku sani fa duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to a cikin kisasi fa ulaika, wannan mutane kuma zalimuna, su ne azzalimai. Na to alhamdulillah, abin da kwata dai Allah kamar dan sa, abin da samu kuskure Allah ka gafarta mana, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. Allah maɗaukin sarki ci gaba da gaya mana hukunce-hukunce na abin da ya shafi wato halin rayuwa, ko kuma na abin da ya shafi hukunci na sata ko kuma fashi da makami da sauransu. Allah yake cewa illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba daga cikin waɗanda suke fashi da makami ko kuma waɗanda suke tsara hanya su ƙwace ma wani dukiyarsa, min qablu an taqdiru alaihim, kafin ku samu dama a kansu, ma'ana kafin ku samu ikon kama su, su sauri suka a rugo su ce su yanzu sun tuba. To fa'alan muku sani annallah, Allah gafuru mai gafara ne, lahum a gare su ma a tauhu abin da suka zake ma, rahimun kuma Allah wato mai jin kai ne biyim da su bizalika da haka din. Wannan yana fa'idantar da cewa wato idan mutum ya aikata fashi da makami ko ya aikata wato kisan kai ko ya je ya ƙwace man dukiyarsa ya kashe shi, ko dai ya yi wani babban dai laifi ne wanda ya shafi manyan laifuka irin waɗannan kamar sata da sauransu, to kamar kisa misali, ko kuma ya ƙwace dukiya ya kisa ya gudu, daga baya sai ya dawo. To idan an kama shi, an riga an kama shi, to ko ya ce ya tuba, wannan tuban na banza ne, tuba ba ta yi ba, musamman a ce a kai shi gurin alkali, to alkali zai yanke mashi hukunci. Amma daga bisani an yi nema, an yi nema, ba a gan shi ba, kamar bayan shekara 3, 4, An manta ma da abin, sai zo kawai kawo kanshi ya ce wallahi na gane abin da na aikata ba daidai ba ne, ni ne ne kaza, ni ne ne kaza, ni na kashe wane, ni na ƙwace wane kuɗi, ni ne kaza ne kaza. To shikenan, a wannan a shari'ance a duk wani tuban da ya ce yayi, to haƙƙin Ubangiji ya sauka kan shi, ma'ana babu wani kuma haddi wanda za a mashi na Allah.